Da ƙungiya ta shirya na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a garin Katsina, kuma dakta da shi da shugaba gidan Dakta Abubakar Muhammad Agwaru Saminaki, Allah ya kaddace na ɗaya daga cikin wanda za su halarci wannan wa'azin, ko dai suna kan hanya ko sun kai. Muna musu roƙon Allah madaukakin sarki ya kai su lafiya kuma ya dawo mana da su lafiya. Da shi da shugaban wannan ƙungiya Alhaji Salihu Bawa, Allah madaukakin sarki ya musu kariya, Allah ya dawo da su lafiya. Kuma na samu labari a majiya mai ƙarfi cewa dakta namu kenan a doktor har yanzu, Allah madaukakin sarki ya kaddaci cikin wato kujerun da gwamnati ta bayar na ɓangaren ƙungiya, Allah madaukakin sarki ya kaddaci dakta yana ɗaya daga cikin wanda za su je umra a wannan lokacin insha Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da zuwan nasu, ya kuma kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Wannan abu ne wanda ya kamata mu gode ma Allah akan shi. Ƙarin ɗaukaka ce da Allah madaukakin sarki ya yi, ba iyawanmu ba ne, shi ma dakta ba iyawan shi ba ne, yin Allah ne. Mun yi farin ciki kuma mun yi murna, muna kuma taya dakta murna, Allah ya tabbatar da alkhairi. A tare da haka kuma dole a yi jinjina ga gwamnatin wannan jiha ta Kebbi, ƙoƙarin da take da maluma da kula da take da su, Allah ya ƙara ba ta ikon kula da su da kuma al'umma ga baki ɗaya. Duk abin da ke kanta na nauyi, Allah maɗaukakin sarki ya ba ta ikon sauke wannan nauyi. Malam, ba maganin umara ba, irin malam a wannan jihar kamata ya ce shi kanshi wallahi yana iya raba kujeran umara 50, ba wakila a jira ya jira a bashi ba. Kusan da wannan da kyau. Muna faɗi ne iya gaskiyanmu da iya sanin da muka yi gwargwado na dakta. Tsakani da Allah, ba maganar Najeriya ba, ba maganar nan kusa Nijar ba, ban san wata ƙasa kusa ba wanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddace dakta bai da ɗalibai a ciki. Duk ƙasa da zaka ambata kusa-kusa, kai har nisa zaka je, wallahi malam na ɗalibai a ciki. Kuma mu gaban mu mun ji ana magana da wasu, wasu ma an ba mu yi magana da su, wasu an sha a yi gaban mu da su, wasu ga karatukan da suka yi da ire-iren wannan. To kaga hatta ne ku ƙwarai ku. To kaga irin dakta ya kamata a ce ya wuce nan, in ba ma yanzu da aka samu cikin Yawuri ba, Allah ya kaddace wasu sun dan farga, irin babanmu Alhaji Umar Tambuwal da ya bashi gida. Malam duk inda aka yi to gidan haya malam ke wahala. Irin malam gidan haya har yanzu cike yake, dun bai tare gidan shi. To kaga wai duk sanin ciwon kanmu kenan. Kuma wallahi ba malam ya kamata ya tashi irin waɗannan maganganu ba, ɗaliban shi ya kamata su irin waɗannan maganganu su in sun san ciwon kansu. Kuma ɗaliban su nan da ya birjik sun san kansu, muna aikawa su ji wannan saƙon su sani, ya kamata su san abin da ake ciki. Balle kila shehi ya tashi zuwa tahiya, wai sai shehi ya tsaya a ran mota mota har yanzu nan. Wallahi shekaran jiya za mu je gaisuwa da shi, gaisuwar mara lafiya, haka mun sai da mun ka ari mota Starlet, mun ka bi hanyar da kikika kakika an gaji aka da ba mu dawo garin nan ba sai kusan 12 na dare. Tsakani da Allah, irin dakta. Amma yanzu inda zaka zo wurin shi ka ce mishi kana son ya maka hanya ga wani, ya baka jari ko, wallahi ni ban san iyaka ba. Akwai wanda sun kare gidan kasuwanci, sai ya je ya same shi, wani ya ce kai ba wani jari yayi kasuwanci, kuma sai kaga an bashi ya ja kuma ya ci gaba da jan jarin shi. Kila ma in ya ja bai ko ƙara dawo wurin dakta ya godiya, kuma haka za a ƙyale shi kawai, ba wani abu ba ne, an yi saboda Allah. Wani a ce yi ma wani kaza a bashi aiki, amma shi bai taba cewa haka bashi aiki. In ka ji za ka iya bashin ka bashi. A ce har yanzu dakta yana tsuwar cewa primary school yake, sai yanzu ne da Allah ya kaddaci gwamnatin jihar nan ta kira shi ta ce ya kawo takardun, ana cuku-cukun yanzu insha Allah ya za a yi aikin ya tabbata. Da jin kamshin labarin ma insha Allah ba da dogon lokaci ba za a kira shi akan wannan aiki. Muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi akai. Don haka gaskiya sai an saka kula akan sha'anin dakta ƙwarai da gaske. In ba haka ba ana wasa, wallahi ana raba muna da shi ƙasar nan, ana raba mu da shi ƙasar nan. Akwai masu mararin shi ƙwarai wurare da yawa. Duk muka je da shi wata jiha, ni dai ke tuka shi a mota. Duk inda za mu je, duk ne ba ni zan tuka shi ba, sai akwai uzuri na aiki. Amma duk inda muka je sai sun ce ya kai su da ma dakta nawa yake. Recently mun ka je birnin Kebbi da shi wa'azi, Sheikh Abdullahi Abba Zaria ya zo wurin ma da ci Qur'an nan da aka sani sananne, wanda suke karatu tare da Prof Isa Ali Pantami.
Hafizahullah, shi ke magana gaban wakiliyar matan gwamna cewa ga malam nan dakta, in ba a bashi aiki ba zuwa sati 2, wallahi suna ɗauke dakta, kuma da gaske suke. To mutane da yawa suna mararin irin shi, mai irin karantarwan shi da karatun shi, amma mu wasu irin mutane muke? Don haka gaskiya al'ummar mu sai ta kama jiki. Babu buƙatar malam ya ce ma wani ɗan majalisa ko wani minista ba ni mota. Me mota? Motar me? Ni wallahi ban taɓa raba mota da gwangwanin biredi ba. Wanga gwangwanin biredi, to me ya ciki? Tsakani da Allah, wannan sai mun kula da shi sosai. In aka samu gari ya gyaru, to tabbas ana kula da masu addini. Amma in kaga gari sai a hankali, to masu addini ne aka yi ta batunsu. Don haka waɗanda saƙon ke iya kai ma, in sun ji sun ji, in ba su ji ba, Allah maɗaukakin sarki ya sa su ji. Muna roƙon Allah ya shirya da mu, mu kuma muna roƙon Allah ya hore mana mu mu yi in ku ba za ku yi ba. Ƙwarai ku, kai ka san iri na, wallahi kai ka sani in akwai daman in sai wa malam gida da mota da tun bai ba an kare. Ka tambaye shi ka ji, shi ba goranta mishi nake ba, shi ya faɗa ne sama ga adadi. Duk motocin da na yi, wallahi babu motar da dakta ko shehi ke da sanke a kanta. Duk sanda ya tashi da duk inda ya tashi a kai shi, ko ban da dama, wallahi sai dai in bayar da ita a kai shi. To na me mota hawa ta gagari dakta, tsakani da Allah? Don haka sai mun yi izina, mun kiyaye da wa'annan. Tare da haka kuma muna ƙara ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya bamu wani ɗaya daga cikin jajirtattun ɗalibai. Ka haska masallacin nan su gani. Ɗazu mun yi bayani da yamma, di ba gani an mana fentin shi cikin ƙaddarawan Ubangiji. Kun ga da masallacin ba haka yake ba, amma yau wani bawan Allah, duk da bai ce ba ambaci sunan shi ba, muna nan tare da shi, ya ji kawai bari ya kama jiki ya ma masallacin nan fenti kafin dakta ya dawo a ci gaba da zuba karatu. Kun ji, kun ga yadda aka yi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi dukiya masu albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Iyaye waɗanda suka rasu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda kenan, Allah ya sa da namu da su duk su cika da imani. Har yanzu akwai sauran aiki ga wannan masallacin. Sama akwai classes guda biyu, mun hasko su ɗazu, ba a ƙarƙare su ba. Muna kira shi ma wanda ke da dama, Allah ya bashi ikon karkarewa. Allah madaukin sarki ya bada lada. Allah madaukin sarki ya tabbatar da alkhairi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.